Ko kenan. Sannan a cikin maganganunka ka yi magana akan littattafan Tijjaniya da Ahlus Sunna, suwaye suke koyar da tsantsan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suwane ne kuma suka taɓa darajojin manzon Allah sallallahu. Ai mu anan wato godiya za mu yi wa Allah, wai yau ɗan izala ne aka wayi gari wai shi ma ya juta ya biyo bayan masu kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, lalle tafiya ta fara kyau. Kuma mu inda za mu ƙara gode wa Allah, ai ko yanzu mutum idan ya zo zai yi magana a haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi mun gyara masa zama. Baka isa kai ka tobaranci irin wanda kuka yi a baya a zira maka ido ba. Alhamdulillah, wannan mu mun san wallahi tallahi gyara ne ya samu. Ɗan izala da ya fito yana rigima shi ma masoyin manzon Allah ne sallallahu wanda lalle wannan an samu gyara, alhamdulillah, mun gode wa Allah ƙwarai ƙwarai da gaske, tunda wato tafiya ta fara kyau. Ku kuna ma yanzu kokawa ma ake da ku da sufaye, suwaye masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lalle wannan an sami gyara. To abin da zan ce a nan shine, kar ka manta da maganar Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim wanda suka yi akan cewa duk littattafan sufaye idan kai ba sufi ba ne to ka sani sai ka sha abin da suka sha, sannan za ka iya kutsawa cikin littattafansu, sannan ka gane abin da wato yake ɗauke da shi. Malam Yusa, kafin ka zo ka sa wa'annan littattafai da ka ce za ka zo kai wa Tijjaniya tonan silili, a nan gaba kaɗan za mu baka wani aiki, ka fara gyara cikin gida tukun, ka fara kallon irin waɗannan kusakurai da malamin ka yake kai kafin ka dawo ka ce za ka shiga littattafan Tijjaniya. Sannan kuma in dai ba ka yi bara'a daga biyayya wa Shekul Islami Ibn Taimiyya ba, to ka koma kan maganarsa, ka fara shigowa cikin sufanci tukun. Idan ka sha tasawuf, ka nutsu a cikin tasawuf, ka san mustalahat na ilmu tasawuf, sai ka je ka kutsa cikin littattafansu ka ji me suke yin magana a kai. Wannan kenan. Sannan wato yanzu yan uwa za ku ga cewa yan izala sun daina cewa mun wuce gona da iri a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai su ce mana ma ba mu ne masu ƙaunar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ba. Lalle wannan ci gaba aka samu ƙwarai ƙwarai da gaske. Dan izala ne yau wanda baya son ma ya ji an faɗi sunan manzon Allah sallama, yawaita faɗar sunansa ma yake tayan masa da hankali, yake jin shi alƙiyamarsa ta tsaya idan ana yawan ambaton sunan manzon Allah sallama. Yau an wayi gari wai shi ne a littattafansa yake koyar da ƙaunar manzon Allah sallama, waninsa kuma yake zagi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wal iyaz billahi. Afwan yan uwa, wannan kalmar ta kubuce daga bakina, wanda mu kun san a tarbiyyar mu ba ma faɗar zagi kuma mu kawo sunan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin wannan laifi ne ma babba, saboda irin yanda Ashfa ta dafa mu da irin tarbiyyar Ashafa da yanda take kewaye da rayuwar mu, duk inda muka waiga ita muke kalla. Da aka Allah ya mun afuwa bisa wannan kalma ta zagi da na hada da sunan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Malam Musa Asadus Sunnah, kayi magana akan Malam Mas'udu Hotoro cewa ka kira shi akan waɗansu abubuwa da suke faruwa game da ɗariƙar Tijjaniya. To abin da baka yi mutane bayani ba, shi Malam Mas'udu Hotoro dama ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma baka san mutanen da kake bi da wayoyi ba a ɗariƙar Tijjaniya, irin su Shek Halifa Abubakar Maɗatai, kake ta cusa kanka gurinsu, kana so ma su yadda da kai, su ja ka a jiki a matsayin masoyi. Ka manta duk yanda aka wannan, baka da lambar Shek Malam Abubakar Maɗatai. Kuma hatta waɗannan maganganun da ka zauna kai, idan da za a tsaya a bi tsarin shari'a, ai kai ka san kana kiransa. Inda kana da wata magana sai ka kira shi ya wayan maka da kai, ya ƙara ma ilimi kan abin da ya magana a kai, wanda ilimi ya ƙara ma, kai ne baka sani ba. Matsalan nan za mu zo kanta, kan abin da Maulana Halifa ya faɗa da abin da kai kuma ka jahilta baka sani ba, ka zo kake cewa an wa Albani rashin adalci. To za mu je mu ji shin rashin adalcin ne ko kai ne ƙarancin iliminka ya kai ka ka faɗa cikin wannan rami ɗin. Malam Mas'udu Hotoro ka ce yana yin rubutu akan wannan matsala. To yanzu bashin da muke bin ka, ka dai rantsuwa ka ce Allah shi ne shaida a cikin cewa kun yi haka da Malam Mas'udu Hotoro.
To abin da muke so da kai, ka je gidan Malam Mas'udu Hotoro ka ce a taimaka ma da wannan littafin, ka zo social media ka nuna shi, kuma ka ƙarasa littafin. Abin da muke bin ka bashi kenan. Yanzu ka yi rantsuwa kun yi haka, Malam Mas'udu Hotoro ya fara rubuta matsaloli da zai ƙalubalanci 'yan ɗariƙa da shi. To ka je gidan Malam Mas'udu Hotoro ka nemo shi, tunda ka ce kun samu jituwa, kuna da alaƙa. Muna bin ka wannan bashin. Ka nemo littafin, ka zo ka nuna su a social media, kuma ka zo ka ƙarashen littafin, ka ci gaba da rubuta shi. Kafin ka zo duk wannan abubuwan da kake so, in dai ba wai son zuciya kuke yi, kawai harka ce da kuke yin ta saboda irin waɗannan kafofi, kafofi ne da ake samun kanyabuyar matasa wayanda ba su san me ake kira ilimi ba. Ku zo ku sa su su ta zagin bayin Allah, malaman da suke koyar da addini, suke shiryatar da bayin Allah addinin manzo Allah salama. Kaga yaro yana rubuta zagi da tsinuwa da la'anta akan malami. Waye koyar da shi wannan? Kun taɓa yi wa waɗannan yaran magana kun ce su daina zagin malamai? Kun taɓa yi musu magana? Wannan ne fa ya jawo har yanzu abubuwa suke nema su damalmale. Kowane ɓangare gashi nan sai su ɗauki wannan su zaga, shi ma ɗan wancan ya zaga. Wanda wannan me amfaninsa a tarbiyyar da manzo Allah sallama ya zo ya ba wa duniya? Kuma ku kuka assasa irin waɗannan abubuwan. Hanyoyin da za a sami gyara, a yi saɓani mai kyau, kowa ya riƙe ra'ayinsa, suna nan a ilmance. Idan mutum ya san hanya ta ilimi, ya san abin da ake cewa adabul ikhtilaf. Akwai adabul ikhtilaf. Sahabbai tun a zamanin manzo Allah sallama suke da saɓani, wannan ya gane kaza, wannan ya gane kaza, wanda dole ne kuma a yanda addinin nan ya zo da harshen Larabci ya sauka, Qur'ani ya sauka, hadisan manzo Allah da Larabci aka faɗe su. Sannan usulubi da ake bi wajen karɓa hadisi, akwai fahimce-fahimce na malamai. Wannan rawin, wannan ya wasaƙa shi, wannan shi kuma yana ganin bai kai siƙa ba. Na haka idan hadisi ya zo ta hanyarsa, shi yana ganin inda wanda yake ba shi ba zai ɗauka ya ƙyale wannan. Ku karantar da mutane asbabu iktilafil ulama domin su samu nutsuwa a ransu, su gane za su iya yin addini, wani ma ya yi addininsa. Amma ku daina zuwa social media kuna hargitsa addini, kuna nuna mutane abin da kuke kai shi kaɗai ne addini, iya abin da kuka fahimta shi kaɗai ne addini, kamar irin zaluncin da Nasiruddin Albani ya wa ɗaliban hadisi a duniyar yau. Za kuma mu kawo malaman da suka tabbatar da irin zaluncin da rashin adalcinsa, wanda shi za ka fara zuwa ka gyara kafin ka tsallako ka ce wai za ka yi magana akan Maulana Halifa Maɗatai, Allah ya ƙara masa lafiya. A sannan magana ta gaba, ka yi magana akan Awasim, cewa a Halifa ya yi magana ta wannan maganar da za mu tattauna a kai a cikin Awasim. To tambayar da zan ma, mai isa baka ɗauko Awasim ɗin ka jawo shafin ba? Kamar yadda su wa'annan littattafan duk da ka karanta, me ya hana ka karanta Awasim ɗin? Za mu karanta maka abin da malam ɗin ya faɗa a Awasim, saboda ka san ka karanta za ka tona kanka asiri, za a gane sharri kake masa, so kake yi kawai ka watsa masa jakar tsaba, saboda waɗannan yaran naku na social media su yi ta zagin sa, suna la'antarsa, kuna gani ku kuma kuna jin daɗi, saboda dama abin da kuke koyar da su kenan. Wata sunna da yanzu manzo Allah ne koyar da waɗannan zage-zagen, shi ya koyar da waɗannan tsinuwar da zagin da waɗannan yaran suke wa malamai, kuma kuna kallo. Baka taɓa yin lacca kayi nasiha akan wannan ba. In kuma kayi, ka turo mana mu gani dan Allah. Wannan maganar ta cikin Awasim za mu buɗe ta, za mu karanta ta, wadda ita ta jawo wannan abin, tunda maganar dama ka ce an yi wa Albani zalunci ne da rashin adalci, shi yasa ka zo kai abin da kai. Sannan ka yi magana akan Baffa Hotoro da Alade na Bauchi, ka ce wai abubuwan da aka yi musu ba ana tuhumar su ne akan taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ka ce an tuhumce su ne da abin da ya shafi a public disturbance da shauransu. To abin da zan gaya maka shine, kai dai na san ka san yaya ƙasanmu Najeriya take, kuma ka san me ake kira da tafiya gaban alƙali a je a ƙalubalanci wata matsala ko wata tuhuma game da wani. A ƙasar nan ta Najeriya kowa yana yin addininsa, kuma kowa an yadda ya bauta wa Allah da abin da ya fahimta. To amma a rubuce constitution bai baka dama ka je ka ƙalubalanci mutum, ko mai mutum yake bautawa zai iya bauta masa, kuma constitution ya ba shi dama. Na haka sai dai a fake da irin wannan abin da shi constitution ɗin ya kawo, in ya so sai a shigar da abin da za a shiga a ƙarƙashinsa.
Kuma su waɗannan mutane guda biyu da kake magana a kansu, ai rashin adalci ne ma ka faɗi wannan magana. Idan da so kake ka yi gaskiya, ka je ka karɓo kwafin tuhumar, kamar yadda kake faɗa kai kana sa shafi don a gane kai mai gaskiya ne, baka taɓa faɗar abu ba a ga haka yake ba. To don Allah ka je ka karɓo kwafin tuhumar, ka zo ka buga shi a wannan shafin na Ashabatul Kiram, ka nuna wa mutane. Kuma in ban da rashin adalci, 'ya'yan Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi sun fito midiya sun yi magana cewa abin da ake tuhumar Baffa da shi na cin mutuncin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, sun gaya wa jami'an tsaro sun janye. Sawun wato giwa ya take na sauro. Ba magana ake yi akan taɓa mutuncin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi ba, yanzu tuhuma ana yin ta ne akan mutuncin fiyayyen halitta Allah. Sun fito sun yi wannan jawabin. Ko za ka hukunta mutum da abin da kai yake ra'ayinka, abin da ka ga dama, ba abin da shi ya faɗa ba na gaskiya? Da aka wannan rashin adalci ne. Sannan abu na gaba, ka yi saƙon gayyata zuwa ga Maulana Halifa, zuwa ga shafin Sarki Zaki, cewa a haɗu a can. A to me kake so a yi a shafin Sarki Zaki? Ai duk wani abu da yake na ƙalubalantar Wahabiyya ne yana cikin wannan littafin na Al'awasim ko Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya. Idan so kake yin yadda da kai, shiriya kake so kuma gyara kake so, dan Allah ka sa Awasim yanda kake ɗebo wa'ancan littattafan, in dai ka isa ka sa shi kuma ka raddance shi, ka sa shi a bi shi shafi shafi, ka dinga karanta shi duk nukuɗa. Idan ka zo sai kai kuma ka ɗauko maganganunka ka warware maganganun da Maulana Halifa ya zuba a cikin azum. Ka san wannan littafin gagara kunta ne, ya gagare ku, sai dai ku yi talaɓa-laɓa saboda yara ba karatu suke ba, ku yi te musu ƙarya, su kuma suna zaton gaskiya kuke. Me ya hana ba ku a ɗauko littafin ku ja baƙin da yake ciki ku fassara? A ran da za ka yi wannan raddin, me ya hana ka ka zo da littafin ka ja abin da ya faɗa a cikin Awasim ɗin da ka zo kana cewa ko dai bai karanta littafin ba ko kuma a wani littafi ya kwafo? Bayan gashi yanzu bari in gaya mutane ma, ba sai na je can gaba ba. Ga littafin Awasim, kowa ya gan shi. A Maulana Halifa a shafi na 255 ya yi kasima, ya ce yara ba'adul Wahabiyya ko Wahabiyya, yara ba'adul Wahabiyya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam laysa huwa afdalul khalqi. Yanda ya faɗa a waccan maganar tasa, sashin Wahabiyawa suna ganin cewa Annabi sallama bai zamanto mafificin halitta ba, ba shine mafificin. Yanda ya rubuta a nan haka ya faɗa a cikin waccan makalar tasa. Wannan shine adalci. Da sai ka ɗauko wannan littafin ka karanta wa mutane. Wa ala ra'asi ha'ula'i du'at, sai malam ya ce wanda yake jagorantar masu wannan da'awa, in ji Maulana Halifa, yake cewa wato wanda yake jagorantar wannan jama'a shine Nasiruddin Al-Albani. Kaga gashi ya ce fa innahu zakara zalika fi kitabi at-Tawassul, ya faɗi hakan a littafinsa at-Tawassul, wa ata bi kulli ma bi wus'ihi, ya kawo duk wani abu da zai iya kawowa li nusrati zalika al-qawl al-khabis, dan ya taimaki wannan mummunan zance nasa. Wa haka qawluhu fi tawassuli, ya ce ga maganar tasa a Tawassul akamu anwa'u, tun daga shafi na 148 zuwa na 149, fi ma'arad raddi ala Dr. Ramadan Albudi. Kaga yanda yake a nan haka ya faɗa, kuma yanda ka kawo kake cewa wai bai sani ba, to gashi haka yake kwabo da kwabo a cikin littafinsa. Ya faɗa a nukuda ta huɗu, ice kaɗau fiddiya'i anna manaɗi tawassul bin nabi sallallahu kaunu afdalul khalqi. Yace ya kasancewar manzo Allah sallama shine mafificin halitta. Sun mastamarra ila an qala, ya ci gaba da magana inda yake cewa qad da ad-doktor anna nabi sallama afdalul khalaiqi inda Allah ala al-itlaqi. Yace wai Doktor Ramadan Budi yayi da'awar manzo Allah sallama shine mafificin halitta Allah alal itlaq. Yace wazi aqidatun, wannan wata aqida ce, wa hiya la tasbutu indahu, wai bata tabbata ba a gurin shi Ramadan Budi. Wannan ai zaluntar Budi ne, shi Budin ne faɗi bata tabbata ba a gurin sa. Dan kawai ka kawo cewa ba za ta tabbata ba illa bi nassin qat'i subutu qat'i dilala, sai da nassi wanda yake tabbatacce na yankan shakku, kuma dilalarsa ta yankan shakku ce.
Ay bi ayatin qit'iyyati dilala aw hadisin mutawatirin qit'iyyi dilala, fa aina hadha an-nass alladhi yathbitu kaunu sallallahu alaihi wasallam Abdul kalaki inda Allah ala al-idlaqi? To ka kawo waye taɓa tuhumar wani malami akan wannan matsala a cikin malaman musulunci? Wa aka taɓa jin yayi tuhuma akan irin wannan matsala? Kamar yadda za mu tambaye ka, akwai wata magana da Albani ya faɗa a cikin littafin da sharhinsa da ta'aliki da yawa al'aqidatu tahawiyya a shafi na 9. Bayan shi mai aqidatu tahawiyya ya ce wa habibi rabbil alamin, ice manzon Allah sallama shine habibi rabbil alamin, sai Albani yake cewa bal ba haka ba ne, huwa khalilu rabbil alamin, shi ba daɗin ubangijin talikai ne. Fa innal kullata a'la martabatan min al mahabba, domin kulla tafi mahabba. To abin da ka faɗa na cewa an yi saɓani ɗin nan da kake wa Maulana Ali Faraddi da shi, me yasa a nan shi ma Albani bai kawo ya ce an yi saɓani, kulla ce tafi ko kuwa mahabba ce ta? Domin Alƙali Iyad a cikin Ashfa haka ya kawo wannan saɓanin, malamai sun ƙara wa juna sani. Wa akmal ya ce kulla ta fi mahabba kuma ta fi ta cika. Walizalika qala sallam, saboda haka ne ma manzo Allah sallama ya ce inna Allah takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahim khalilan. Kaga a ƙarƙashin nan akwai wani dassi da Albani yake so ya cusa wa mabiyansa na daidaita martaban manzon Allah da Annabi Ibrahim, shi yasa ya kawo wannan, ya kuma tare ya ce lam yasbut fi hadisin, bai tabbata ba a cikin kowane hadisi, domin na kiran nan ya kawo ta ne don ta nuna umumi. Fi hadisin, ba wani hadisi da ya tabbatar annabi sallama habibullahi, sai ya ce fatanabba, wai ka faɗa ku manzo Allah ba habibullahi ba ne. To dan Allah ka zo ka tabbatar waye magabacin Albani a cikin wannan matsala, waye ya taɓa faɗar wannan a cikin magabata yayi wannan tsagerancin ga sayyidina Rasulullahi? Amma kaga a haka sai ka zaci wata magana ake yi ta ilimi, sai ka zaci magana yake kawowa ta ilimi. To ka zo ka tabbatar wa da duniya cewa ita ma wannan aƙida yanda kai ta jan littattafan nan kana magana akan wancan saɓanin da malamai suka yi akan lafazin wancan hadisin, ita ma wannan ka zo ka kawo magabacin Albani a cikin cewa manzon Allah ba habibin rabbil alamin ba ne, ka kawo. Maulana Halifa bayan ya kawo wannan Albani cewa ya tabbatar bai tabbata ba a cikin hadisi mutawatiri cewa manzo Allah shine Abdul Khalaq inda Allah alal ilahi. Sannan ya faɗa Irwa'il Galili, ita ma magana Irwa'il Ghalil din gata malam ya kawo ta, ya ce yaquluna min qawli khairil bariya din, faqala haza wa qad kunta qara'ata qadiman fi ba'd shuruhi. Yace wannan kenan ka karanta tun a baya a sashin sharhohi, mimma la azkuru al'ana, daga abin da ba zan iya tuna shi ba yanzu, mimma dan kai na ji ka ciwo ba zan iya faɗarsa ba, ba zan iya tuna shi yanzu ba. Annaba zan istadalla bil lafaz al akar, domin shi Albani ba wai yana rubutu ne da kwakwalwarsa ba, kwafe kwafe yake yi ya zuba. Kamar yadda na ga wani dan bankaura yana cewa wai littafin Awasim kwafe kwafe ne. Kai in aka ce ma za a yi wannan tonan sililin, ai Albani a guje zai zura wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Albani ba littafinsa guda ɗaya da zai tsaya, ba littafinsa ɗaya da zai tsaya, sai 'yan wa'annan aƙidodin nasa da yake shiga ƙarƙashin nassi ya cusa su, kamar irin wannan da muka yi magana ta mutane su daina ce da manzon Allah Habibullahi, shi ba Habibullahi ba ne, sai dai su ce masa Khalilullahi. Kamar irin aƙidarsa ta cewa ba za a ce Allahu wa rasulu a'lamu ba, wanda da yawa daga cikin malaman Wahabiya sun saba masa. Maulana Halifa a nan ya kama magana Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim a littafinsa yana kawo Allahu wa rasulu a'lam, amma ka je ka ga yaƙin da Albani da ita ba za a faɗa ba, ba za a ce masa Allahu wa rasulu a'lamu ba. To har zuwa inda malam ya kawo maganganunsa ya ce ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya. Kuma zan baka shawara Malam Yusa Yusuf, in za ka karanta nassi ka dinga nutsuwa dan Allah, dan kayi hazafu da yawa yayin da kake karanta wannan, kuma kai ma in ka zauna za ka ji, ka dinga kwantar da hankalinka sanda kake yin magana, kuma ka dinga haɗa tunaninka. Kana rikirkicewa wani zubin ka rasa me za ka kama, kuma ka dinga yin tartibul adilla ɗinka, ba ka zo kana lalibe lalibe. In dai wannan littattafan na bayan ka suna nan a bubbuɗe su mana, kawai ɗauka za ka yi ka dinga karanta wa mutane, ba sai ka dinga zuwa kana yin copy and paste a cikin kwamfuta, ka zo kana ɗaukowa wani abin ya gudu. In kwamfuta ta mutu to ya za a yi da karatun kenan? Sai ka ba mutane haƙuri. To ku dinga nutsuwa da Allah. Ala annahu sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi bina'an ala annahu huwa al-murad bi qawli khairil bariyya.
Wa iz qad alimta anna al-lafz al-mazkur shazun ghairu mahfuzin. To ga kalmar nan. A nan gurin da kace Maulana Halifa a laccarsa da ya ce munkar, ya ce kuma a nan gashi yanda ka ja ɗin shi ma ya rubuta a littafinsa shazun gairu mahfuz. Ka ce bai sani ba, yayi Albani ƙarya. To mu tambayi Ibn Kasir. Ga Ibn Kasir a cikin Alba'is Hasis, sharhu Iktisar Ulumul Hadis. Idan ma Maulana Halifa munkar ɗin ya ce, to ya ƙara maka ilimi akan mustalah na ashabul hadis. Me ake nufi? Da ya zo yana magana akan almunkar, sai ya ce wa huwa kashazi. Kaji? In khalafa ruwatin siqatin fa munkarun mardudu, wa kaza in lam yakun adalan zabidan, wa in lam yukhalif fa munkarun mardudu. Me ya raba wannan magana ta Halifa da wannan maganar da take cikin ya ce munkar, nan Albani ya ce shaz, ka zo kana a kawo maka lafazin? To gashi Ibn Kasir ya ce du magana guda ɗaya ce a cikin abin da Iktisar Ulumul Hadis ita tabbata, abin da i ɗauki shazi zai ɗauki munkari. Yanda aka juyar da shazi za a mayar da munkari mardudi, yanda shazi ya zama mardudi haka munkari yake mardudi. To me ya bambanta magana? Domin kai abin da kake so ka fito da ɗalibai kamar wani sharri ne Maulana Halifa yau Albani cewa ga maganar da yake faɗa ta hukuncin hadisin, shi kuma ya kawo masa wata. Duk ma'ana guda ɗaya ce. Ma'ana dai Albani hadisi ne ko da yana ganin ya inganta a cikin Sahih Bukhari, to yana ganin a tashe shi daga aiki saboda bai dace da aƙidarsa ba, wanda kuma wannan shine abin da ya saba faɗa kuma ya saba a cikin da yawa daga cikin matsalolin da ya saba wa jamhurin malamai akai. Abu na gaba, a ci gaba dai kan maganar za a tafi kana gayyatar Maulana Halifa a shafin Sarki Zaki akan a fito da littattafan malaman ɗariƙa da na izala domin a bambance suwaye suke ba da kariya ga manzon Allah sallama da kuma waɗanda suke maganganu marasa kyau a haƙƙin manzon Allah sallama. To ni na amsa wannan gayyatar. Duk sanda ka shirya ka zo, Halifa ya fi ƙarfin ka, shi irin wayannan abubuwan duk ba su dame shi ba. Abin da ya fi so shi ne ka yi rubutu. Idan dai kai ka haifu a fagen ilimi, irin yadda kake cika kuriya kake kiran su Maulana Sayyidi Malam Junaidu, irin su Sayyidi Malam Abul Fatai, irin Sayyidi Sheikh Nasir Ado Musa, wai yara ne. Wai kai yanzu Musa, yaushe kai famfara? A gaban mutane fa ka fara wannan kiriniya a social media, duk ana kallon ka. Wai kai ne ka zo kake cewa wai su Sheikh Abul Fatai wai yara ne. Wannan kalma ce ta girman kai da takabburanci. Ɗalibin ilimi bai kamata a dinga jin irin waɗannan kalmomin a bakinsa ba. Wannan baya daga cikin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuma akwai, ka gaya min da wani hadisi ka dogara wajen kaskanta suka ce musu yara. Shekarun kafin nasu suka yi. Idan magana karatu ne, kai ɗaliban ilimi ba su san irin kashin da suka baka a shafin Sarki Zakin ka gudu ba. Wannan magana ta Alhadiyatu Ladiya ɗin da kai da ya aka ka kwaci kanka a hannun Malam Munir Adam Koza, duk mutane sun manta kenan. Ka zo kana maƙe murya kana ce musu yara. Ka koma duk abubuwan da suka faɗa a kanka ka tattauna su mana. Sai ku zo ku tara yara marasa zuwa makaranta, sai su ɗauka ku kaɗai ne duniya ilimi, sai abin da kuka faɗa. To idan ka isa, dan Allah dan Annabi, ka raddanci wannan littafin na Awasim. Gashi ka je ka sa takarda, duk nukudar da Maulana Halifa ya ka a ciki ka warware ta da ilimi in ka isa. In dai kai ka isa, zaki ne mai bawa izala kariya, munanan aƙidin da izala ta ɗora duniya a kai da Malam Halifa ya yi raddin su a wannan littafin, ya kawo maganganun shekara 1000 da ta wuce. Akwai matsalar da sai da ya kawo mata malami da hujja 1000, akwai mai 700, akwai mai 313. To ka bi wa'annan nukudodin duk tufkar da ya ka warware ta in dai ka isa ɗalibin ilimi. Sai ku zo social media wai a tafi shafin Sarki Zaki. To kayo littafi. Mu mun ce ma kayo littafi, ka ɗau Awasim ɗin ka warware shi, ko ka ɗau Raqa'ul Aswab ka ce duk abin da ya faɗa ba haka ba ne, kai ga abin da ka fahimta. Ka zo kai larabci naka, kai raddin wa'annan maganganun kamar yadda ya duniya ta shaida. Aka zo aka kaddamar da manyan malamai na jihar mu da ma wasu guraren, har su Dr. Rabi Rijiyar Lemo, a lokacin da aka yi Raƙawul Aswab sun halarci gurin, kuma da irin maganganun da suka faɗa na yabo duk kun manta.
Amma yau sai ku zo ku taro 'yan siyara, ku dinga nuna musu wai mutane maha'inta ne, wai sun zalunci. Za mu ji Albanin zaluntarsa aka yi ko dama can haka halinsa yake, malamai sun sani. Abin da za mu gaya ma shine, wato shi Nasiruddin Albani da ka fito, wanda shine babban nukuta ta wannan zaman naka, an zalunce shi har ka kira Maulana da cewa wai bakin azzalimi, wal iyazu billahi, wanda ne maka magana a baya. Wannan kalmar bata dace da malami ba. In dai ɗalibin ilimi zai yi kira ya nuna hanya, bai kamata wannan kalmar ta fito daga bakinsa yana gaya wanda yake son ya karɓi shirya a hannunsa ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mu ba wai rayuwarmu ba ce kullum mu zauna mai taraddi, kullum mu zauna mai taraddi. Wannan ba rayuwarmu ba ce. Abinda isa ma yanzu muka ga bari mu zo mu ga 'yan uwa ɗalibai cewa abin da kake faɗa shirme ne, hauka ne. Wanda iya yadda da shi, shi ma mashirbici ne, mahaukaci ne irinka. Abin da zan tabbatar muku 'yan uwa, Albani ba tun yau malamai suka gano maha'inci ba ne, ya cuci ilimi kuma ya kawo abubuwa munana a fagen ilimi, musamman a duniyar ilimin hadisi. Daga ciki akwai Ashak Abdullahi bin Muhammad, a wanda aka fi sani da Alhabashi. Wannan malamin wanda yake mutumin Beirut ne, shine farkon wanda ya fare wa Albani raddi. Ya masa raddi a cikin littafinsa a Ta'aqubul Hasis alaman ta'ana fi ma sahha min al-hadis. Saboda ɗabi'ar da Albani ya fara tashi da ita, tun da dama Sheikh Nasir Ado Musa ya gaya muku ba shi da malami, kuma har yau an kasa samuwa. Kuma idan Musa Yusuf ka yadda cewa yana da malami, ilimin ka kawo. Ana nan ana bin ku wannan bashin. Duniya ilimi, mu ɗalibai muna nan mun zira muku ido kuma muna kallon ku. Ta ina Albani ya samu ilimin sa na hadisi? To a wannan ne da hadisin da bai wa ra'ayinsa daidai ba sai ya je soke shi. Malamin nan ya rubuta masa littafi, har ma daga baya ya zo ya wata nusra da ya ce masa wato a nusratu a ta'aqubul hasis din. Ya littafi yana nasurtar shi wannan littafin nasa na farko. Wannan malamin shi ya fare wa Albani raddi da kace ɗaliban ilimi sun san hanya ta neman littafi kamar ta irin wannan shafukan na wato a social media, ga Opera nan za ka iya zuwa ka rubuta sunan littafi ka sauke, haka kuke ce musu ko? To su je su rubuta sunan wannan littafin su ga ta'aqqubin da aka yi wa Nasiruddin Albani din, su je su gani. Sannan akwai ɗaya daga cikin malaman ƙasar India, Habibur Rahman Al-Azami, ya yi wa Albani raddi. Sunan ma littafin nasa Al-Albani Shuzuzuhu wa Akhda'u, irin saukar da ya daga layi da kusakuransa a wannan addinin na manzon Allah sallama. Mujalladi 4 ne, juz'i 4 ne wannan littafin, kawai raddi ake yi wa Albani. Da haka Musa Yusuf Asadus Sunnah, aiki ya same ka. Duk waɗannan malamai da waɗanda zan faɗo a baya, ka je ka ɗebo su da abin da suka faɗa akan Nasiruddin Albani, yanda kai wa Maulana Halifa wannan tsagerancin, ka je ka ɗauko maganganunsu filla-filla, su ma ka faɗi cewa Albani yana da magabata a kai, su ma ka karanto littattafai ko kuma ka yi rubutu ka nuna wa duniya. Malami na uku shine ɗaya daga cikin malaman Shimali Ifriqiya, shine Shak Abdullahi Algumari Alhassani. Yana da littafi mai suna Juz'un Fihin Raddu Alal Albani, Juz'un Fihin Raddu Alal Albani wa Bayanu Ba'adhi a Tadlilihi wa Kiyanatihi. Wannan littafin shi ma raddi ne da aka yi wa Albani, ana bayanin ha'inci da cutarwar da yawa wannan harka ta ilimin hadisi da aƙidu da fannin fiƙihu, inda magabata suka yi daban, inda Albani ya daban. Shi yana ganin ya fi kowa ilimi, ya fi kowa fahimta. Sannan malami na huɗu, a to akwai wani littafin nasa ma shi Abdullahi Gumari, akwai Alƙaulul Muqni fi Raddi Alal Albani Al-Mubtadi, dan biɗa, haka ya kira wannan littafin nasa. Shi ma ka je ka ɗauko wannan littafin ka sa shi a social media, da abin da suka kawo na kusakuran Albani ka zo ka ce yana da usuwa ga malamansa, kamar yadda kai a wannan matsalar da kai wa Maulana Halifa wannan tsagerancin akanta. Sannan malami na huɗu shine Sheikh Abdulaziz Al-Ghumari Al-Hassani, Shi wannan shaƙiƙi ne na Sheikh Abdullahi Gumari ɗin, yana da littafi Bayanu na Kasil Nakithi Almuta'addi bi Tad'ifil Haris. Wannan littafin shi ma raddi ne da aka rubuta shi akan aƙidun Albani da ra'ayoyinsa da waɗansu matsaloli na hadisi da ya jahilta ya kutsa musu. Sai Sheikh Mahmud Sa'id Mamduh yana da littafi Wusulut Tuhani bi Isbatu Sunniyati Subha war Raddi alal Albani, raddin da aka yi wa Albani akan haramtawarsa ga riƙe carbi yayin zikiri. Duk da ita wannan matsala, alhamdulillah, Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemo, na ga wato shi Allah ya taimake shi ya dawo daga rakiyar sharrin da Albani da ya dora su a kai. Ya ce ba komai, za a iya riƙe carbin nan, don a karatunsa na Alwabil Sayyib ya ce Ibn Hajar ma yana da carbi. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce yakan sa shi a cikin alkyabbarsa, idan ya faɗo ma yakan yi sauri ya ɗauke ya ci gaba da jan kayansa. Ka san dai ko yawun bakin Ibn Hajar al-Asqalani da ya tofar, Albani bai kai shi ba, bai kai shi ba wallahi. A fagen ilimi nake nufi, ba waya kima da daraja ta mutuncin da Allah ya masa na ɗan adam ba. To sai kuma littafinsa na biyu, shi Mahmud Sa'id Mamduh ɗin yana da Tambihul Muslim ila Ta'addil Albani ala Sahih Muslim. Ta'addanci Albani yayi akan Sahih Muslim da abubuwan da ya na rashin kirki game da hadisan da suke cikin Sahih Muslim wanda ba su dace da ra'ayinsa da aƙidarsa da fahimtarsa ba. To wannan malami ya faɗakantar da musulmi. Shi ma ka je ka ɗauko wannan littafi ka ce duk abin da ɗin nan aka ce Albani ya yi, zaluntarsa aka yi, ƙarya aka yi masa, baƙaƙen azzalumai ne waɗannan malaman. Ka je ka ɗauko maganganun malaman da Albanin ya dogara da su ka gaya duniya. Malami na shida, Sheikh Ismail bin Muhammad Al-Ansari, yana da Albahis a Ibahatu Tahalli Bizab Al-Muhallaq Lin-Nisa war Raddu alal Albani fi Tahrimi, wanda wannan matsala ce fiqhiyya da Albani ya haramta wa mata yin ado da zinare, wanda duka malaman musulunci ya saba musu. Yana daga shuzuzat ɗinsa ya zo da molanka da wani abu da ya shiga ɗaki kawai ya gane, tunda Allah ya ba shi dama, duniya ce wadda yake da damar da zai yada mutane abin da yake da shi, za a buga littafinsa a yada wa mutane, in sun je karatu su ɗiba ma su tafi da shi ƙasashen su je su ta yaɗawa. To Allah ya sa irin waɗannan malaman suna nan, suka dinga rubuta littattafai suna yin raddi gare shi, suna nuna duniya abin fa da yake ɗora mutane akai kuskure. Sannan yana da littafi Ta'aqubatun ala Silsilatil Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a lil Albani. Yayi ta'aqqubin Albani akan silsilar hadisi da'ifa wal mawdu'a, kusakuran da ya na raunata wasu hadisai, wasu ya ce mawdu'ai ne, kuma ɗalibansa suke ta yaɗa wa duniya. Wato abin da manzala salama ya tabbata ko a sahihin hadisi ko a hasani ya faɗa, sai Albani ya zo ya ce ma ƙarya aka manzala salama bai faɗi wannan ba. Irin ku kuma da ba karatu kuke yi ba, kun cura kanku a cikin wani ɗan keji, shikenan sai abin da Albanin nan ya faɗa shi kuke zuwa kuke gaya mutane. Akwai Ashak Muhammad bin Ahmad Al-Khazraji, wannan wazir ne na shu'unul islamiyya wal auqaf a Imaratul Arabiyya. Yana da makala da aka buga a Jaridatul Ittihad wadda take ta fito ranar Alhamis 3 ga watan Yuli 1986. Unwanin makalar tasa shine Al-Albani Tadarrufatuhu. Tadarrufat na Albani an buga su. To misalin da za mu kawo a cikin wannan maganganu da malamai suka yi a cikin shi wancan kitabun fiye raddu alal Albani, na ciro ta magana da wato shi a Shaggumari ya kawo a cikin wannan littafi nasa game da wani ɗalibin Albani wanda ya jahilci wani hadisi wanda yana cikin Mu'jamud Dabarani Al-Kabir, hadisin nan na tawassuli da makahu yayi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa wato makaho dama ta yayi tawassuli da shi domin Allah ya da masa da ganinsa, wanda shi kansa Albanin ya tabbatar da cewa wannan hadisin sahihi ne. Amma wai inda yake da matsala shine wata kissa da ta faru wadda shi al-Imamu Dabarani ya ka a Mujamul Kabir ta hanyar Ibn Wahab daga Shabib daga Rauhu dan Qasim daga Abi Ja'far al-Khadami al-Madani an Abi Umama bin Sa'al bin Hunayf daga amminsa Usman bin Hunayf, yace anna rajulan kana yaktalifu ila Usman, wani mutum ya kasance yana zuwa gurin Sayyidina Usmanu.
La yaltafitu ilai. Sai na Usman, saboda shu'un na kula da jama'a da shauran abubuwa na hada-hadar kula da halifanci, baya samun ganin wannan mutum. Wala yanzu fi hajati, ballantana ma ya kai ga wato ya duba bukatan mutumin har ta kai ga a biya masa ita. Falakiya Usman bin Hunayfin, sai mutumin ya haɗu da Sayyidina Usman dan Hunayf, fashaka ilaihi zalika, sai ya kai masa kukan wannan mas'ala. Kiran sallan nan ne wallahi.
Ai ga aikin saka ma abin ne saboda irin wannan ko ina so.
Za ta dawo, ai za ta yarzu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba sai kai zubi ba zubi. Ai dai ka cire wannan kiran sallah kwata kwata. Shi ne zai dinga shigo ma abubuwa.
Na'am. To afuwan yan uwa, za a ga ya ɗan katse, to amma za mu ci gaba. Sai wannan mutum ya haɗu da sai na Usmanu bin Hunayfin, sai yake kai masa kuka cewa ga fa halin da yake ciki. Faƙala lahu Usmanu bin Hunayfin, sai na Usmanu ɗan Hunayfin yake ce da shi, a itil ata, ka je gurin alula, itil ata fatawadda, ka je gurin alula kai alula, summa itil masjida, sannan ka je masallaci, fasalli fi raka'atayn, kai sallah raka'a biyu, summa qul, sannan ka ce Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, ina fuskanta zuwa gare ka, bi nabiyika, da alfarmar wannan annabi naka, wato wa atawajjahu bika ila rabbi, ya wato wa atawajjahu ilaika bi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi lituqda li hajati. Mutumin sai Usman bin Hunayfin ya ce, ka ce ya Ubangiji ina fuskantar ka, na taho maka da annabi Muhammadu, annabin rahama. Sai ya istigasa da manzan Allah, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi lituqda li hajati, dan a biya mun bukatata, lituqda li hajati wa tazkuru hajatika. Sai na Usman dan Hunayfin ya ce in ka faɗa haka sai ka faɗi bukatarka, wa ruh ilayya hatta aruha ma'aka, kuma ka zo guri na mu tafi tare da kai. In ka zo guri na sai mu tafi tare da kai in ka gama ita wannan addu'a din. Fan dalaqar rajulu, sai mutumin ya tafi, fa sana'a ma qala lahu, sai je aikata abin da sai na Usman dan Hunayfin ya ce masa. Summa ata baba Usman, ya zo ƙofar gidan sai na Usman, fa ja al bawwabu, har shi wannan mai tsaron ƙofa ya zo, hatta akaza biyadihi, yayi riko da hannunsa, fa adkalahu ala Usman bin Affan, ya shigar da shi gurin sai na Usman dan Affana, fa ajlasahu ma'ahu, ya zaunar da shi tare da shi, ala fisa, akan wannan wato katifa da ake zama a kai, wato a ɗin fisa, wannan ɗan bargo mai laushi wanda ake sawa a ƙasa a zauna a kai. Wa qala lahu ma hajatuka, ya ce me buƙatarka? Fa zakara hajatahu, sai ya faɗi buƙatarsa. Faqadha halahu, sai na Usman ya biya masa wannan buƙata tasa. Sun maƙala ya ce ma zakartu hajataka hatta kana dazi sa'a, ita wallahi ban tuna buƙatar taka ba sai wannan lokacin. Wa qala ya ce ma kanat laka min hajatin fa atina, duk ma abin da kake da shi na buƙata ka zo mana, ka zo mana. Summa annar rajula karaja min indihi, to bayan sai na Usman ya biya masa bukatan nan tasa, sai ya fito daga gurinsa, falaki ya Usman ibn Hunayfin, sai ya haɗu da sina Usman ɗan Hunayfin, faƙala lahu, ya ce da shi jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi, ma kana yanzu fi hajati wala yaltafitu ilayya, bai tsaya yana duba buƙata ta ba ma baya waiwayawa zuwa gare ni, hatta kallamta fiya, har sai da kai masa magana cikin al'amari na kace a taimaka mun. Faƙala Usman bin Hunayfin, sai na Usman ɗan Hunayfi ya ce wallahi ma kallamtuhu, wallahi ni ban masa magana ba, walakin sai dai shahidtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa atahu rajulun darirun, ice wani mutum makaho ya zo masa, ice fashaka ilaihi zahaba basari, sai mutumin ya kai kukan tafiyar idanunsa ga manzon sallama cewa ganin sa ya tafi. Fa qala lahu annabi sallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awa tasbiru, shin baka yi haƙuri ba? Fa qala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, innahu laysa li qa'idun, Sai yanda sha'anin yake, bani da ɗan jagora ne. Wa qad shaqqa alayya, kuma al'amarin ya tsananta gare ni. Fa qala lahu annabi sallama, sai manzo Allah ya ce masa: itil ata, ka je gurin alula, fa tawadda, ka daura alula, summa salli raka'atayn, kai sallah raka'a biyu, summa du'u hazihi da'awat, kai addu'a da wannan roƙon. Qala Usman bin Hunayf, Usman dan Hunayfin ya ce, fa wallahi ma tafarraqna wala dalana binal hadisu hatta da kala alaina rajulu ka annahu lam yakun bihi darar qat. Ce wallahi ba mu ci gaba da wata doguwar hira ba, ba wani lokaci da ya daɗe sai ga mutumin ya dawo idansa ya buɗe. Wannan hadisin, wato al'imamu Ɗabarani ya ce sahihin hadisi ne. Ita wannan kissa, shi matsalar Albani yanzu nan an yi tawassuli da zatin manzon Allah sallama, ido ya buɗe, kuma ma gashi lafazin da a yau ake rigima da su a ciki na ba za a yi istigasa da manzon Allah ba, akwai shi a cikin kissa. Ba a zamanin manzon Allah sallama ya faru ba, kamar yadda shi ya ce sai a iya nan za a yi, ya biyo bayan har zamanin khilafa Sayyidina Usman. To matsalarsa kenan. To a dalilin haka ne ya zo ya tashi wannan riwayar daga aiki. Idan aka je wannan littafin juzu'un fihi raddu alal Albani, za a ga yanda ita wannan matsalar al'imamul Gumari ya ɗauko ta, ya baje al'imamul, wato ya baje Nasiruddin Albani, ya kuma nuna rashin zurfinsa a ilimin hadisi, da rashin adalcinsa, da rashin kirkinsa, da rashin dacewarsa a matsayin jagora kamar yadda waɗansu suke ɗora shi a kai. Da haka wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da ɗaliban ilimi za su kula da shi a wannan matsala ɗin. Sannan wannan matsalar ba ta ƙare ba akan Albani, sai mun ce da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, na Allah dan Annabi ya gaya mana a ina ne Albani yake da magabaci a cikin ita ma wannan matsalar. A cikin wannan littafin, ga littafi Al'imamul Albani hayatuhu da'awatuhu juhuduhu fi khidmatus sunna. Wannan littafin wato wani a Muhammadul Bayyumi shine ya rubuta shi. Akwai wani ɗalibin Nasiruddin Albani da ya zo yana tattaunawa da shi kan matsaloli, yana tambayar sa, yana ba shi amsa. To wani abun ban sha'awa a cikin wannan littafin, Albani ya faɗi irin baran-baran ɗin da suka yi da mahaifinsa. Akan shi mahaifinsa ɗan ɗariƙa ne, kuma mahaifinsa mabiyin ɗariƙa ne, a mazahaba ne ta Hanafiya. Ya ce suka raba gari da mahaifinsa. To abin da nake so in tambayi Malam Musa Asadus Sunnah a nan, maganar da yake cewa mahaifinsa ya zo ya ce masa immal muwafaqa wa immal mufaraqa, kuma ya ce da mahaifin nasa amhilni salasata ayyam hatta ufakkira fil amri, ka saurara mun kwana 3 har in yi tunani in ga za mu rabu ko za mu ci gaba da zama tare. Daga baya mahaifin ya ce kana da wannan damar, ya dawo ya ce masa shi yana ganin kawai su rabun. Dan Allah ka gaya min shi ma a ina Albani yake da usuwa a nan. Wannan ita ma da malamin nan ya kawo ita ma zalunta saye. Kana so ka tsarkake wa mutane Albani, ka nuna musu cewa shi tsarkakakken mutum ne, har kana ce masa Allamatul Albani, to ka kare shi a nan gurin. Wannan dai kai ka san saba wa addini ne karara. Har ma a gaba magana aurensa a cikin nukudar da ya ce zawaji Sheikh Albani a Sheikh al-Awwal, auren da shi Sheikh Albani na farko, yana cewa akwai ɗaya daga cikin wato mutanen da suka zauna tare da Albani ɗin suka yi masa tambaya game da mahaifinsa da kuma al'amuran da suka ci gaba da wakana tsakaninsu, yaya al'amarin aure kasance. To a ciki akwai wata kalma da ya faɗa, ya ce wa abi lam yatadakhal wala zarani wala hanna'ani wala barakani, wala hanna'ani wala barakani. Bai taya shi murna ba, bai ce Allah ya sanya albarka a cikin aurenka ba. Ga ta kuma yana kururuta a duniya. Shi ma waye a cikin magabata, a wani littafin za a samu wani daga cikin magabata shi ma ya yi haka tsakaninsa da mahaifansa? To ku zo ku yi wa duniya bayanin waɗannan katobarorin da Albanin yake kai, kafin ka zo ka ce wai za ka zo ka ɗauki Maulana Halifa Abubakar Maɗatai ka ce wai maha'inci baƙin azza. To waɗannan su duk malaman da suka yi Albaniya ka su kuma menene? Su menene? Sannan a ƙarshe za mu rufe da bawa waɗansu mutane amsa game da maganar da Maulana Halifa ya a kan maganar Shek Nasir Ado Musa Wanda tana yawan yawo a gari a cikin waɗannan kwanaki. Mutane ba su da adalci, mutane ko ba su san me ake kira ilimi ba. Su sun ɗauka abin da ransu yake so, zuciyarsu ta ƙawata musu. Malami komai sanin da yake da shi da irin ilimin da yake da shi, sai ya ajiye saninsa, sai ya dawo kan ra'ayinsu, saboda yana jin tsoronsu ko in jama'a ce da shi kada su watse. Ai wannan ba shine amanar ilimi ba. Amanar ilimi shine abin da ka gan shi yana tafiya akan nan, yana tafa ne akan ilimi. Malam mai Ashfa a cikin bayanin da yake akan menene haƙƙin manzon Allah salama, za a ce ɗora magana ne, taɓa mutuncin fiyayyen halitta ne, ko tauye masa daraja ne. Bayan ya kakkawo waɗannan maganganu a cikin Ashafa, to ya yi magana kan cewa fama kana min ƙa'ili haki lahu ala gairi ƙasdin, abin da ya kasance ga wanda ya kaito wannan magana da take nuna tauye darajar fiyayyen halitta ba tare da yana nufin yin haka ba. Mai shari ya ce ai bihi shay'an, ba yana nufin komai, baya nufin kaskanta darajar manzon Allah sallama. Aw ma'arifatin bi miqdari ma hakawu, ko kuma bai san ma nauyi da gwargwadon girman abin da yake hakaitowa din ba, mina shiddati, wato na daga tsananin da abin yake ɗauke da shi, aw lam takum adatuhu, ko kuma ba al'adarsa bace. To kaji inda nukudar take ta shi Malam Nasir Ado Musa, ga ta a cikin Kitabu Shifa. Ba al'adarsa bace, ba a saba jin bakinsa yana faɗa irin wannan ba. Sai ya ce wato ba da atharatihi wa zallatihi. Kaga tuntuban dai da Maulana Halifa ya faɗa, da yake ku jahilai ne ba karatu kuke yi ba, gashi a cikin littafin magabata. Tuntuban nan da ya faɗa gashi, aw lam yakunil kalamu min al basha'ati, ko kuma zancen ya zamanto ba abu ne wanda yake mummuna ba, haisu huwa, a inda yake, walam ya zahar ala haki istisanu, kuma ba a ga shi mai hakaito zancen yana nuna kyan abin ba. Ya hakaito abin ya ce kuma haka yake, yana kuma daɗa jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasu suwabu da ganin dacewarsa. To zujira an zalika, sai a tsawatan masa daga haka, a ce kar ya sake yi. Wani huya anil audata, a ce kar ya koma ilai zuwa gare shi. Ga abin a cikin littafi, ba wai ra'ayi ba ne. Mutane suna nan saboda mutane ne mahaukata kawai malam akan wannan social media, su sun ɗauka ra'ayinsu kawai. Malami duk batsarsa da ilimin da ya samu, sai dai ya musu abin da ransu yake so, shine daidai. Wayannan mahaukatan yaran yan kogo suna nan kullum magana suke yi, Nasir Ado Musa ya abu kaza, Halifa to zai kyala magana alkali ya bi magana ka kai waye kai? Jarida wannan ta Larabci in aka baka ba za ka iya karantawa. Ga magana a littafin ilimi, abin da yake gadansa ne kullum, abin da yake karantarwa da shi ya aiki. Ba magana ake ta jahilci ba, magana ce ta ilimi. In kuma akwai wanda ya san Malam Nasir Ado Musa ya taɓa faɗan wannan magana a baya, dan Allah ya ɗauko ya kawo mana. Mu nan 'yan makarantar Maɗatai, mu ne dama jagororin bawa manzan Allah salama kariya, kamar yadda maulanmu shine garkuwan manzan Allah salama. Baka isa ka taɓa manzan Allah ka shabo wallahi. Idan da Malam Nasir Ado Musa wallahi wannan magana ta tabbata a koyarwar magabata da addini, wallahi mu ne farkon baje shi wallahi. To yana tare da maga ina yi gashi nan yanda alƙalin ya faɗa, a tsawatar masa a ce kar ya kuma an tsawatar masa, kuma in ka kuma ji ka kawo inda wata da ya a baya ka kawo. Amma su wayannan yanzu da jaki kowa ya san ɗan iska ne, maganganun da yake faɗa a duniya ba za su lissafi ba akan irin wayannan katobarorin da yake yi. Maulidin nan kalmar najasa da ƙazanta fe ɗauka, maulidin da ake faɗa tarihin fiyayyen halitta, a ciyar da bayin Allah, a shayar da su, ai abubuwa na alkhairi, ya ɗauki najasa ya ce gwara shi da wannan, ya kawo ta falsafarsa ta banza. Magana ce ya sha faɗarta. Shi kuma wannan baffa dama gashi nan ƙasdan ya zauna don ya faɗi magana. Don haka wannan a fili yake bambancin Malam Nasir Ado Musa da abin da su wa'annan suka yi. Kada kuma Abdul Jabbar ya ji labari, duka malamai sun sani. Shi dama wannan yana yi, yana nishaɗi, yana ƙara maimaita kalmar, yana faɗar batsa, ina jingina ta ga fiyayyen halitta. Kuma an zaunar da shi an ce kawo inda maganar take, ya ce minti 10 ce masa kaɗan. In ban da mahaukaci ne kai, a tafi kotu shekara 1.5. To idan magana tana nan ya kata littattafan da ya je da suwa kotu ta ƙwace, me yasa bai nuna magana a ciki ba? Ku kuna zuwa kotun ai kun ga littafi ɗaya da ya ɗauko nuna maganar.
Amma kun damu mutane ba a yi masa adalci ba. Ga Nasir Ado, to gashi yanzu mun karanta muku a cikin Ashafa abin nan da Maulana ya faɗa akan Nasir Ado Musa shine abin da mai Ashafa ya faɗa, kuma haka magabata suka tabbatar. In kuma ko wani ilimi saɓanin wannan, dan Allah ku je ku ɗauko. Na ga wani yaro yana cewa wai Maulana ya ce wai ko ka tuba sai an ma hukunci. Ba da Nasir Ado Musa yake ba. Mutumin da ya zo yake yin irin wannan mummunan lafazin, aka ce tuba, iki tuba. A gurin muƙabala kowa ya sani Maulana Alifa ya ce da Abdul Jabbari, ka fito ka tuba, ka daina wannan abin da kake. Ya tuba. Da izo bayan an gama ya tare 'yan jarida ya ba mutane haƙuri, sai ya kuma fitowa ya ce shi fa wannan abun wasan kwaikwayo ne, bai yadda ba. To ku je ku tambayi kanku, wane ne ba shi shawara da ya ce ya janye ya tuba, kuma me yasa ya dawo ya fasa tuban har magana ta kai aka kama shi ya tafi kotu? Ba kwa aiki da tunaninku, kawai ra'ayinku kawai, saboda ku ƴan molanka ne, kowa kawai zai tafi inna rududu. Mu da hankali muke tunani da nutsuwa da kuma ilimin da magabatanmu suke dora mu akai. Ba magana ce ta hauragiya da son zuciya ba, magana ake ta me ya tabbata. Magana fa manzon Allah ba maganar wasa bace, ba maganar ra'ayi ce ko ba ka kaunan mutum ko ka tsane shi ka zo kai ta tsine mai, kana zagin sa, kana ci masa mutunci ba. Wannan duk za ka yi bayani a gaban Allah ranar alkiyama, ran da Allah ya tsaye da kai. Wallahi sai Allah ya tuhume ku zagin da kuke masa da tsinu, duk muna kallon ku, kuma ba damar ɗaukan mataki akan ku ne ba mu da ita ba. Wallahi ba wanda ba za mu iya ɗauka mu je mu kai hukuma ta mana hukunci a kansa ba. Na me? Na zaginsa? Shi ya masa hukunci? Shari'ar Allah fa aka ba aka yi masa hukunci. Kawai bayyanar waye, sabida malaman da suke garin ya fi su ƙarfin uwa ƙaunar manzon Allah. Sanda yake abin waye tunkare shi, har gida ya je ya same shi, suka tattauna da shi, ya tashi ya gudu. Ya ce a je a yi rubutu. Ya ƙarya ya ce a yo rubutun a kwana ɗaya zai masa raddi, kwana ɗayan da har yanzu ba ce ba kenan. Ku lokacin da aka yi raƙawul aswaf, me isa ba ku ɗauka kun kai masa kun ce to a biya 'yan maɗatai bashin su ba? Gashi su sun cika alƙawarinsu. Har suna fesa wa littafin Tamziqul Aswabi. Ina nan muna bin sa bashi, ya fito in yana da rabon fitowa, in ba zai fito ba kuma ku kai masa takardu kurkukun ya rubuta ba muku. Ai malamai da yawa sun yi rubutu a kurkuku. To don haka wannan mas'alar mas'ala ce ta ilimi, Maulana ya faɗa. Subhanallah, wallahi cajin ya ɗauki. Dama na gaya ma, amma mun zo ƙarshe, dama conclusion za a yi da abin da na rubuto.
Ana bugo waya.
Tambayoyi na.
Kaza tana ta bugowa.
Malamin ya sanar da tambayoyi. Da bugo waya.
To ɗora mana wannan mu ƙarasa kawai a haka.
Sai dama ba mic ɗin zai hau.
Samu gwada mu gani.
Sannu ma.
Ya dai gurgu sai da Abba.
Ni ma na kawo ma.
Ai sai wannan alamun cire shi za ka yi.
Na tafi wajen jana'iza Fage.
Zan cire shi. Eh, sai ka tuna kaga an zauna.
Sai da na zo kasuwa na zauna kawai ina dubawa na ce la ilaha.
Don ma eh wallahi don ma ba mu zauna da wuri ba.
Na duba na ga saura minti 20 kawai sai na taso. Ya fita ba.
Eh, karatun eh ba komai ma mu ɗiyo ne.
Za a yi tambaya. Shehi.
To ba salon ba sai da Abba sai su bugo ta nan. Su bugo ta.
Da wacce ka sa za a zo?
Shi ne Lamba ta. Tunda ya yi.
Oke, tun da kai taka za a yi. Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ya rikice.
Kawo mana biyu.
Sa musu su kira, daidai muke da kowa wallahi. Ai wallahi Alifa yana cewa da ce ya karwa kalla, ai mu ne daidai da su.
Cewa ya gida ne?
Ta a'a cewa yi a dai ba a hankali wa ne na ce ai alaga ta'ala ai rabu da su kawai. Ai daidai muke da su wallahi.
Ai shirin yayi.
Sai ɗan hau ka zo ɗin ka ji ana jin murya?
To salan basi da abban ai sai ka sa.
Ka san abin da ya
Lamba ka zero ne.
70 68 14 54 87.
Eh, 70 68 14 54 87. Kawai bari a wasa lamba kawai.
Eh, to sai ta mu gani.
Za ta ƙara sa'a ko?
Eh.
To yanzu mic ɗin kawai za ta yi?
Eh, za ta yi insha Allah.
Sai ɗan hau.
Yanzu nan. Ka fara?
Mm-mm.
A san kira ne.
Bugowa za a yi ta yi wallahi tun da na riga na sa lambar nan ta farko. Kuma abun kana yi kana caji ko? Farge ma ba wutar. Lambar nan ta farko da na saka. Rabi'u Bashari.
Daga musu kawai.
Sa namba.
Eh, zo ka.
To a sa tawa mana ƙarasa da ita.
Eh, yau wato a ɗora ta, ai shi ma yana admin ko?
Kai ma kana a gani.
Ɗora ta a nan. Assalamu alaikum.
An sifiri.
Assalamu alaikum.
Ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Eh, na ga wannan kun dora ne akan shiri da kuke a shafin Khalifa Madatai.
Gaskiya ne.
Eh, na ji kuma kuna magana akan batun Maulana Amir da Wa'izina da kuma Malam Nasir Ado Musa.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, amma kuma na yi duk maganganun naku gaba ɗaya kun koyewa shi Nasir Ado Musa, kuna tabbatarwa da shi Maulana Amir Wa'izina.
Na'am.
Tambaya ta a nan ita ce.
Yawwa, muna jin ka.
Yawwa. Tambaya ta a nan ita ce.
Yawwa, muna jin ka.
Da malam ya tsoron Allah ya ba amsa shi ne.
Eh.
Dan Allah da Annabi, yadda aka yi wa Baffa Hotoro, haka aka yi wa Malam Abdul Jabbar.
Ta wane ɓangaren?
An kama Baffa Hotoro da nufin ya yi batanci wa manzon Allah da wasu malamai.
Yawwa.
Kuma DSS suka bai su dama, suka ce ya janye kalaman shi.
Na'am.
Ya janye kuma aka sake shi. Dan Allah an kama Malam Abdul Jabbar an bashi wannan damar?
A kakkai rashin adalci, dan uwa.
Yi haƙuri, ni tambaya ne, dan Allah an kama Malam Abdul Jabbar an bashi wannan damar?
Ai an masa ma abin da ya faka. Ina jin kai sabon dan makarantar ne, daga baya ka shiga makarantar ai, shi yasa.
Ni da ana tambaye da mai shin DSS sun gayyaci Malam Abdul Jabbar sun ba shi dama akan cewa ya yi laifi ya tuba ya janye kalamansa?
Shi ne na ce maka kai ɗan makarantar ne tsoho ko sabo?
Wallahi koyi wani duniya ya dace ka bani ansa wannan tambaye, kai haƙuri da
To ai zan baka, shi ne na ce maka ina so in tuna maka wani abu ne, in tsohon ɗan makarantar ne kai, in kuma sabo ne sai in ce ka je ka tambayi wani. Ka gane?
Ni ba ni kai na tambaya, ni tsohon dan makaranta ne, ni tsohon dan makaranta ne.
Tun ana ma ahad kake ko a iya Ashabul Kahfi kake zuwa?
Na tabbata abin ke faɗa idan Malam Abdul Jabbar ya yi, wallahi duk duniya ba wanda zai fi shi tsana, ba wanda zan tsana sama da shi.
To saurari amsar tambayar ka, zan baka amsa yanzu. Kana ji na?
Ba ansa.
Na farko dai shi Malam Abubakar Maɗatai abokin Abdul Jabbari ne, ko ma a ce wato ajinsu ɗaya a makaranta. Sanda ana gwagwarmayar yaƙar Izala tare suke yi da shi da shi. Har littattafai.
Yana
Baka san da tare suke ba ma kenan. Ai shi sa na tambaye ka, kai tsohon mabiyinsa ne ko sabo?
Na san da wani. Ni tambaye na maka wai yadda aka yi wa Malam Babba Hotoro, aka kama shi, aka ba shi dama, aka ce ya yi bidiyo ya janye kalamansa da ya yi. Ya janye.
Shi ne kana ji, kai soyayyarsa ce ta rufe ma ido, ka ƙi ka tsaya a baka amsa. Shine na ce maka an masa fiye da abin da aka yi wa Baffa Hotoro.
To sai ya ga mai inda aka yi ma abin da ya kawo Hotoro.
Na farko an masa littafi. Na farko kenan. Na farko Baffa ba a yi masa littafi ba, shi ko Abdul Jabbar an masa littafi tun da malami ne.
Eh, gwamnatin Kano ce ta yi man littafin ko kuma me? Ni fa ba rigimar su da malamai nake maka magana ba.
A to yanzu gwamnati ce ta zauna take raddin ka bugo mata waya ko ɗaliban ilimi?
Eh?
Gwamnati kake wa tambayar ko ɗaliban ilimi kake wa tambayar?
Ai abin da kuke yi wanda ya shafi kotu ne, wanda ya shafi kotu kuke magana. Tun yanzu abu na gaban kotu kuke magana, kuna cewa Malam Abdul Jabbar ya yi laifi bayan ku ya ɗaukaka ƙara, ba ku jira hukuncin kotu ba, kun zo kuna shiga hurumin kotu.
Muna cewa me?
Kotu barazana akan kar da su suke shi.
To a ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan duk maganganu da Malam Musa Yusuf ya zo ya yi, maganganu ne waɗanda suke na shirbici, ya yi su ne Kawai saboda son zuciya yana so ya taɓa mutuncin Maulana Halifa, ya watsa masa jakar tsaba don kaji su bi shi. Kajin ina nufin wayannan yaran 'yan social media, su ɗauka cewa ya zalunci Nasiruddin Albani, ya yi masa ƙarya, ya zalunce shi. Na tabbatar muku da cewa kato ɓarorin Nasiruddin Albani a haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah da matsalolin fiƙo da na aƙida, ba yau duniya ta fare masa raddi a kai ba, akan kuskure yake. Kuma na gaya muku littattafai, duk ɗaliban ilimi, yadda Musa Yusuf ya ce ku je ku duba, ku sauke, ku karanta, su ma ku je ku karanta wannan, kuma ku je ku tambaye shi waɗannan matsaloli da aka yi masa raddi. Shi Nasiruddin Albani yana da usuwa, akwai wani a magabata yanda ya zo ya tara ku ya ce muku wannan maganganun da Maulana Halifa ya yi akan Nasiruddin Albani ga daga inda ya ciro su, to su ma ya gaya muku a ina Nasiruddin Albani ya koyi wa'annan abubuwan, musamman faɗa da ya da mahaifinsa da rashin albarka da ya ce babansa sun rabu a cikinta. Waye magabacinsa a cikin magabata? Ko wannan shi ma addini ne, shi ma sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Duk ka fito kawo mutane bayani, tun da yanzu ka fito kare Nasiruddin Albani har ka fara da ɗaukar Maulana Halifa, to yanzu abu uku za mu rufe maka da shi. Na farko, muna bin ka bashin raddin littafin Awasim gaba ɗayansa. Kai rubuta mana raddi, in dai ka haifi ɗa ne kai na ilimi, don Allah ka kaɗa alƙalami kai raddin wannan littafin. Na biyu, wa'annan littattafan da na jero an wa Albani raddi, don Allah ka ɗauko su ka karanta mutane kuma ka faɗi mafitar Albani a kansu. Na uku, wannan mas'alar tsakaninsa da mahaifinsa, ka faɗa mana addini ya koyar da haka, ya yadda akan wani abu da za ka tafi nema na ilimi kai faɗa da mahaifinka har ku rabu, ka gaya mana. To wannan shine yan uwa, muna fata Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. Kuma a yi haƙuri game da shafinmu na Facebook, an samu tsinkewar network, kuma da mun rubuta lambar waya mun so mu amsa maganganun mutane kamar yadda suka nema, to hakan bata samu ba, duba da cewa yanzu mun dawo kan shafinmu na YouTube, a nan muka ƙarasa karatun. Muna fata Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja. Kuma mun gode wa Allah da aka shigo wannan zamani na duk wanda zai magana a haƙƙin manzon Allah sai ya kiyaye abin da zai ci. Mu mun ji daɗi, muna murna, muna farin ciki da wannan lokaci da muka zo. Duk ɗan izalar da zai magana a haƙƙin manzon Allah sallama, wallahi yanzu ba irin da bace, sai ya yi taka tsantsan, sai ya koma ya duba ya ga me in ya faɗa za mu zargo shi, me in ya faɗa kuma za a ce masa bai taɓa mutuncin fiyayyen halitta ba. Mun ji daɗin zuwan wannan lokacin, nasara muka samu babba, kuma wanda dama abin da muke ta kira zuwa gare shi kenan. Alhamdulillah, Maulan mu Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara kiyaye mana shi. Yan uwa duka da suka taimaka wajen wannan zama, Allah ya saka da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Abdullahi wa rasuli sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.